ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatunmu na cikin Suratul Araf, muna cikin aya ta 157. Lokaci ya mana halinsa, kuma za mu yi matashiya da shi a yau Juma'a 30 ga watan Jumada ja Rabi'u Thani, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1446. In kuma an ga wata jiya, sai ya zamo 1 ga watan Jumada Ula. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
To, kamar yadda muka ce, Ubangiji subhanahu wataala yana siffanta mana siffan Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma a gefe ɗaya yana ba ainihin Yahudawa amsa, yana musu raddi. Bayan Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamata ta yalwaci dukkan komai. Sannan fa sa'aktubuha lil ladina yattaqun, za mu rubuta ta muƙaddara ta ga masu tsoron Allah. Wa yutuna zakata, sannan su ne suke ba da zakka. Wallabina hum bi ayatina yu'minun, su ne wanda suke imani da ayoyinmu. Sai Yahuda suka ce to su ne. Shine Allah subhanahu wataala ya ce to ga siffansu in kuɗin ne. Allabina yattabi'una rasula, su ne waɗanda suke bin manzo. Annabiyyal ummiya, wanda yake annabi kuma ummi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne kuma annabi. Daidai lokacin da wasu annabawan sai a ce annabawa ne kawai, sai dai duk manzo annabi ne, ba dukkan annabi ne manzo ba. Shine Allah ya ce to su ne waɗanda suke bin manzo kuma annabi. Al'ummiya, wanda yake ummi ne, baya rubutu, sannan kuma bai karatu kafin a annabtar da shi, kuma ya zo da abubuwan ban mamaki cikin ƙur'ani da hadithi. Yanzu ga alaramma, karatun da yake zubawa an karantar da shi. To shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin a annabtar da shi bai rubuta ba, bai karanta ba. Shi yasa shi gare shi ɗaukaka ne, mu kuma gare mu kaskanci ne. Ya ce baki ya rubuta ba, baki ya karanta ba, ke makanki kabbara huɗu, ke gawa ce, baki da wani amfani, kuma la mahalla laki min al-i'rab, baki da wurin zama a wannan duniya.
Ranar layyan aka kamo raguna ana yankawa, babu laifi ki shiga ki ce ni ma ku haɗa da ni. Me yasa? Saboda duk wanda bai da ilimi, bambancin shi da jaki bindi ne kawai. Ilimin gane wannan da kyau. Saboda haka wanda ba sa zuwa makaranta, kun ji, ku yi makan ku ƙiyamun nahari. Kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban, wala takun hamisata fata hallaka. Zamo malami ko mai neman sani ko mai so ko mai saurare, kar ki zamo na biyar, zaki hallaka. Kila mun gano wannan da kyau. Amma shi ga manzo Allah aka ce ummi, to shi ɗaukaka ne. Allazi yajidunahu maktuban indahu, wanda suka sami wanda suffansa shi annabin sun same shi rubuce a cikin littafin su a Taura. Allazi yajidunahu maktuban indahum fit Taurat, wanda suffansa yana rubuce a wajensu a cikin Attaura. Wal Injil, haka ma suffan manzan Allah yana cikin Injila. Ya'muruhum bil ma'ruf, yana umurtarsu da aiki mai kyau. Wa yanhahum anil munkar, sannan kuma yana hana su mummuna aiki. Yana umurtarsu tauhidi shine ma'ruf mafi girma. Duk wani abu da kika sani na ma'ruf to yana biyo bayan tauhidi. In aka ce babu tauhidi, komai ya lalace, komai ya lalace. Ki sallah, ki azumi, ki zakka, ki haji, amma kuma ba imani tare da ke, aikin banza ne. Ki ciyar da dukiya, ki karanta Ƙur'ani, ki gina masallatai, ki gina makarantu, duka aikin banza ne. Zai zama aikin wa qadimna ila ma amilu min amalin.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin, sai mu gabatar game da abin da suka aikata na aiki. Ya ce sallan koto gashi, azumi gashi, zakka gashi, hajji gashi. Sai Allah ya ce to amma babu tauhidi. Faja'alnahu haba'an mansura, Allah ya ce sai mu sanya shi ƙura abin shekarwa. Alherin Allah ya kai mu mai hadari. Ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi mai tasihu imani. Farkon abin da ya wajaba ga mukallafi ya fara inganta da aqida. Bayan tauhidi ya zauna, aqida ta ya zauna daren dam, to thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farad ayn. Sannan sai a zo sallah, azumi, zakka. Amma mutukar tauhidi bai zauna ba, aikin banza ne. Mai da hankali ku gane wannan babban haƙƙi mafi girma a kawunan mu kenan, haƙƙi mafi girma ga 'ya'yanmu kenan. Ba kya samun security 'ya'yanki, hankalinki ya kwanta da su ba su san Allah ba, bai yiwuwa. Ku zaunar da su, ku rinka ba su minti 15, minti 20 bayan su baki, bayan isha ku zauna da su, ku ƙyanƙyashi imaninsu, ku gane ina suka dosa a sanin Allah, su san ma'ana, su gane ilimi kowane iri. In sun saki tauhidi, aikin banza ne. Yanzu kwanan nan an fara buɗe JAMB class, 9,000, 11,000, hadda bashi za ki je dai a ci JAMB. Ɗan an jima waye, ɗan an jima in bias, amma tauhidi class wala. Wannan kuma wanda ba kai zato ba, wannan fitina ya same shi. Shi yasa ragaman 'ya'yan ba shi a hannunmu. Kila mun gane, kowa ja zai yi, amma in kika cusa musu tauhidi, Allah ke riƙe da su. Allah ba zai bari wani lalatacce ya ja su ba. Security cikakke yana ga tauhidi ne. Fa ayyul fariqaini a
الفريقين أحق بالأمن إن كنتم مؤمنين.
In kuntum.
إن كنتم تعلمون.
Na'am, allazina amanu.
الذين آمنوا ولم يلبسوا أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Allah ya ce fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amn, cikin ɓangarorin nan guda biyu, Annabi Ibrahim da mutanen shi kafirai, wa ya fi cancanta da aminci? Sai Allah ya ce allabina amanu, su ne waɗanda suka yi imani, walam yalbisu imanuhum bi zulmi, bas cuɗanya imaninsu da shirka ba. Allah ya ce ula'ika lahumul amn, wa inna su ne amintattu, wahum muhtaduna, sannan kuma wallahi su ne shiryayyu. Saboda haka babin farko na ma'arufi shine tauhidi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam siffansa yana umarni da aiki mai kyau, wa yanhahum anil munkar, sannan yana hana su mummuna aiki. In an ce munkari, babin farko shi kuma shirka ne. Kila mun gane wannan da kyau. Duk zunubi kiya je gaban Allah da shi ki tsallake, amma wallahi ban da shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika.
أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Na'am.
ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Allah shi inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lalle Allah baya gafarta nau'in laifi da aka yi tarayya da shi. In dai shirka ne kika zo da kalin alkiyama, Allah ya ce ba zai gafarta ba. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana gafarta abin da bai kai shirka ba, amma ga wanda ya so, ga wanda ya so. Duk zunubi in dai ba shirka, wallahi kika yi sa Allah zai gafarta miki, a farkon lamari ko a ƙarshen lamari. Domin ya ce ibn Adam law ataitani bi qurabil ardi hadaya, ya kai dan Adam, da zaka zo mini da cikin ƙasa na zunubi, thumma laqitani, sannan ka haɗu da ni, la tushrik bi shay'a, baka haɗa ni da kowa ba, la ataituka bi qurabiha magfira, sai na zo maka da cikin ƙasa na gafara. Amma in kika yi shirka ƙwara ɗaya, za ki je lahira ba komai ne. Da za ki shekara 100 kina ibada, shekara 100 ki yi shirka ga Allah, ki kira wani matacce kina gaya mishi bukatunki, ko rayayye kina gaya mishi bukatunki a abin da ba mai yi saiwa sai Allah. Kina neman haihuwa, kina neman lafiya, kina neman arziki, kina neman cin jarabawa, ko kuma ki yi sakarci irin na wancan sakaran da ya je kabarin shehu, wai man fetur ya tsada ya kai kusan 2000, matasa ba aiki. Shehu, kayi mana, kayi mana, shehu, kai ne gatanmu. Kai ko ka zan sakarai. Mu gatanmu waye? Mu gatanmu Allah ne. Kai baka san ma wurin wanda ka je ba. Da ka zo waje na, kila da ka samu relief ma. Dan shi wancan matacce ne, me zai iya? Ba abin da zai iya. Kina yin wannan kin sauka. In kin shekara 100 aiki ya lalace. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika.
إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك.
Wala takunanna
ولتكونن من ولتكونن من الخاسرين.
min al-khasirin. Allah ya ce walaqad uhiya ilayka, haqiqa mun yi wahayi zuwa gare ka, wa ila alladhina min qablika, mun yi wahayi zuwa ga wanda suka wuce gabaninka. Ya Allah ya ce la in asharakta, wallahi in kai shirka, la yahbadanna amaluka, Allah ya ce za mu bata aikinka. Wallahi mama na, kina shirka sunanki yar wuta, kuma wallahi Allah ya bata aikinki. Har zuwa tafsirin nan kin kokan kika mutu wurin nan sai ya sheje ki. Dan ban ga mai permanent seat a masallacin nan irin ki ba.
Ba kasafai suka girme ki ba a wannan wajen, wannan ɗan ginshikin. Da ma ana rufe mutum a masallaci nan za mu rufe ki. To tsawon wannan shekarun aikin banza ne. Wala takunanna minal khasirina, Allah ya ce wallahi sai ka zama cikin masu hasara. A Suratul An'am annabawa 18 Allah ya ƙirga. Allah ya ce walau asharaku.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Allah ya ce walau asharaku, wallahi da za ku yi shirka, su 18, sai da Allah ya jalis ɗinsu suna ɗaya bayan ɗaya. Allah ya ce walau asharaku, da za ku yi shirka, la habida anhum ma kanu ya'malun. Allah ya ce wallahi sai na bata aikinsu. Da za su yi shirka, Allah ya ce wallahi sai na bata aikinsu gaba ɗaya. Shi yasa in kun koyar da 'ya'yanku tauhidi, ku nuna musu haɗarin shirka, domin shirka tana ɓuya ga ɗan adam fiye da yadda tururuwa ke ɓuya a duhun dare kuma a cikin kogon dutse. Wallahi haka take, tana ɓuya ga ɗan adam. Za ki rungume ta, wallahi baki sani ba. ‘Ya'yanki za su rungume ta, ba su sani ba. E ta sawa miki farin sutura, kina gane ta ta sa baki, kina gane ta ta sa ja, kina gane ta ta sa shuɗi, kin gane ta ta babban hanya ta biyo miki ta ƙaramin hanya. Ki ji kina an yi duniya don manzo. Haka ne ko ba haka ne ba? A bani dan ya Rasulillahi, dan Allah, dan annabi. Ila mun gane wannan da kyau. Alhali wattaqullaha allazi tasaaluna bihi.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام.
Allah ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah wanda kuke hada junanku da shi. Kenan ashe in kin zo zaki ce dan Allah, dan Allah kadai zaki faɗa, dan Allah, dan annabi. Allah ya ce bihi, bai ce bihi ma ba. Ku ji tsoron Allah wanda kuke haɗa junanku da shi, shi shi kadai. E, dan Allah, dan annabi, ki bani kaza, yanzu taimako kike nema. Iyyaka na'budu.
إياك نعبد وإياك نستعين.
To kin ji abin da kika karya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gare ka muke bauta kuma gare ka muke neman me? Taimako. Kenan taimako ana nema a wajen waye? Allah ne. Ta yi ki ce to aya abin da za ta iya bani ne, to ki ce mata dan Allah ki bani. Mahallin na waye? Na Allah ne. In kin nisanci sujjada ga gunki, kin nisanci faɗi ki kira ƙato, kin nisanci kiran na kabari, to ga wata hanyar kuma ta shigo ki. Wanda ɗaiɗai wanda ya kuɓuta daga wannan a cikin wurin nan ɗaiɗai ne. Shi yasa ku yi ta addu'a irin wanda Annabi Ibrahim yake yi, ya ce wajnibni wa baniya an na'budal asnam.
واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Cikin addu'o'i da Annabi Ibrahim yake yi, ya ce ya Allah ka tseratar da ni, wa baniya, ya ce da ‘ya'yana, an na'budal asnam, daga bautan gumaka. Rabbi innahunna adlalna kathiran.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
ومن عصاني. Ya ce rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, ya Ubangiji lalle kaga gumakan nan, kaga gumakan nan, adlalna kathiran minan nas, sun batar da mutane da yawa. A wancan lokacin gumaka, a yau shehinnai. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, ya Allah ka tseratar da ni da ni da yayana, an na'budal asnam, daga bautan shehinnai.
Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim Inyasi, Shehu Abdulkadir Jailani wa Kailani. Kila mun gane wannan da kyau. Allah ka tseratar da ni daga bautansu. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Ya Ubangiji, su fa shehinnan nan sun batar da mutane da yawa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ban san wani sharri a wannan doran ƙasan ba wallahi irin waɗannan shehinan ba. Wallahi ban san wani sharri ba irinsu. Ku ga masu biyansu sun zauna awa guda, ba su bayanin Allah, ba su bayanin manzan Allah, sai bayanin shehu. Ko filin maulidi ne, sai a ce maulidin annabi, ba za a ga duk an bi wurin ana rubuta Muhammadu Rasulullah ba, sai ka ga waɗannan gumakan, sai ka ga Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim Inyas, su za a gewaye da su kakaf. In maulidin annabi ne, a rubuta sunan wa? Sunan annabi. Yaransu gaba ɗaya ba Allah tare da su, ba ganin matsayin manzan Allah, sai Shehu, sai Shehu Ibrahim Inyasi, sai Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Bakin maza, bakin wa, bakin mata, dukkansu da wa gani wallahi ba su da helkwata, ba su da matsayi, sunansu bai zo cikin ƙur'ani ba, bai zo cikin hadisi ba. In hiya illa asma'a sammaitumuha
إن هي إلا سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Na'am.
إن يتبعون إن الحكم إلا بالله.
Inil hukmu illa lillah. Amara.
أمر ألا تعبدوا إلا إياه.
Zalika
ذلك الدين القيم. ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce in hiya illa asma'a, su fa waɗannan shehinan Allah ya ce sunaye ne, sammaitumuha, wanda ku kuka raɗa musu, antum ku wa aba'ukum da iyayenku, ma anzalallahu biha min sultan, wanda Allah bai saukar da wani dalili a ciki ba. Allah bai ba da wani dalili cewa a bi su ba, su bayi ne ma irin ku. Allah ya ce inil hukumu illa lillah, hukunci gaba ɗaya na waye? Na Allah ne. Amara Allah ta abudu illa iya, Allah ya yi umarni kar ku bautata ma kowa sai shi. Sai Allah ce zalika dinil qayyum. Allah ya ce wannan shine addini mai kakke, walakin na aktharan nasu la ya'lamuna, sai dai mafi yawan mutane ba su sani ba. Mafi yawan mutane za su jahilci tauhidi. A wancan da kake so ka kawo na suratul Najm, in hiya illa asma'a sammaitumuha.
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
To in yattabi'una.
إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس.
Sai dai.
ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
Am lil insani to.
أم للإنسان ما تمنى.
Na'am.
فلله الآخرة والأولى.
Allah ya ce in hiya illa asma'un, illa asma'an. Allah ya ce su fa ba wasu ba ne, sunaye ne. Wallahi Allah yake wannan bayani, ni nawa karanta kawai nake yi. Illa asma'an, Allah ya ce sunaye ne. Sammaitumuha, wanda kuka rada musu, ba Allah ne ya rada musu ba. Antum ku wa aba'ukum, da iyayenku. Sai Allah ya ce me? Ma anzalallahu biha min sultan, wanda Allah bai saukar da dalili akan abisu ba, bai aiko su ba. Cikin manzanni, cikin annaba ba Annabi Tijjani, cikin annaba ba Annabi Inyasi, cikin annabawa ba Annabi Abdulkadiri, cikin manzanni ma haka. Sammaitumuha, ku kuka sa, antum wa aba'ukum, ku da iyayenku, ma anzalallahu biha min sultan, wanda Allah bai saukar da dalili akai ba. Sai Allah ya ce in yattabi'una illa zanna.
Ai ma yattabi'una, ba wani abu ne ba suke bi ba, ba wani abu ne ba kuke bi, illa zanna, sai dai zace-zace. Jikokin Annabi zato ne, ba yaƙini ba ne. Suna ganin Annabi zato ne, ba yaƙini ba ne. Annabi ya ba shi ɗariƙa zato ne, ba yaƙini ba ne. In yattabi'una illa zanna wa ma tahawal anfus, da abin da zuciya take so kawai, abin da zukata ne ke so. Domin duk wanda suka koma suna bin zace-zace, sai kaga ba za su yi addini ba. Ba abin da za su rinka bi sai son zuciya, son zuciya. Yanzu yanzu nan za a kirkira abu ya zama ibada. In yattabi'una illa zanna wa ma tahawal anfus walaqad jaa walaqad ja'ahum min rabbihil huda.
جاءهم
Allah ya ce haƙiƙa shari'a fa ya zo musu daga wurin ubangijinsu. Kamar Allah yana sai ya gaya muku abinda kuke kai fa bata ne. Shari'a ya zo daga wurin ubangijinsu. Amlil insanu ma tamanna, shin wai mutum yana samun abin da yake guri ne? Mutum yana samun abin da yake guri ne? A nan duniya gurace-guracen ki nawa? Nawa kika samu, nawa kika rasa? Wallahi wanda kika rasa yafi yawa. Walillahi al-akhiratu wal ula. Shi Ubangiji subhanahu ta'ala duniyan da lahira na waye? Nashi. Kila mun gane wannan da kyau jama'a. Me ta addu'a kake ga wai kina kan sunna, wallahi manya manyan addu'o'in da zaki rinka yi a sujjada, ke ta addu'a Allah ya tsare ki daga shirka, ya tsare ƴaƴanki daga shirka. In ba kya yi, wallahi yanzu ki wanda baki yi zato ba za ta kama shi. Na faɗa a Islamiya sati da ya wuce, da nema wani malami raddi da ya je ziyarci mai rangaji. Yaro na yana ganin raddin sai ce mun, "Baba." Na ce, "Na'am." Ya ce, "Wallahi da ba kai raddin nan ba da ka bani cikin rudu." Ya ce da na ga ya tafi, na ce shi kenan zan kira ka in ce kai ma ka tafi. Shi yana ganin zuwan abu ne mai kyau. Yanzu kalla ji yadda inda ba din haskakawan ba, yana ganin abu ne mai kyau a je a ziyarci malamin bida'a. Sai ji maganganun Fadl bin Iyad. Shi sa inda za a yi ta wa'azi akan tauhidi, ki ta saurare, a yi ta wa'azi akan tsoratarwa akan shirka, ki ta saurare har ki koma ga Allah, wallahi ya wadatar. Domin babu annoban da ya kai su. To siffan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yanhahum anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat, sannan yana halasta musu kuma daɗaɗan abubuwa. Yas'alunaka madha uhilla lahum.
يسألونك ماذا أحل لهم.
Na'am.
قل أحل لهم الطيبات.
Allah ya ce yas'alunaka, suna tambayanka, madha uhilla lahum, menene ya zamo halas gare su, me aka halasta musu? Sahabban Annabi Muhammad halas ɗin ma sai da suka tambaya. Mu ko yanzu yake halas yake haram. Daɗaɗan abubuwa suka ce menene mai daɗi? Ma'ana mai daɗi zatiya, mai daɗi shar'iyya. Sai ce kulce da su uhilla lahumu tayyibat, an halasta musu abubuwa masu daɗi. Duk abu mai daɗi mai halas ne. Shi yasa ana maganan halas da haram, halas ya fi yawa, haram ba su da yawa. Kun ga ana sai Allah ya ce ce da su yas'alunaka madha uhilla lahum, qul, ce da su uhilla lahum at-tayyibat. Duk tayyib Allah ya ce halas ne, haram din ba su da yawa.
Suratul Ma'ida ma ta ƙirga su, zaki iya ƙirga da yatsun hannu. Hurimat alaikumul maitatu
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أحل لغير الله به.
Na'am.
والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم.
Na'am.
وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام.
Allah ya ce hurimat alaikumul maitatu, an haramta muku mushi. Kin ga abu na ɗaya kenan da ya zama haramu. Sai ya ce me? Wadamu, da jini. Jini ana yanka rago jinin ya zubo, to wannan jinin haramun ne. In kin ga kin dafa kin ci, to ba Allah ya halasta ba. Wala hamul hinzir, da naman alade. Wa ma uhilla li ghairi llahi bi, da abin da aka halasta don wani Allah, yankan boka. Ya yanka saniya ana ta raba nama, ki ce ku kai wusasa. Kila mun gane wannan da kyau, domin an halasta shi ne don wani Allah. Neman jalabi ne, kila ma ta yamma aka yanka, kila ma ta wuya, kila ma a tsaye, kila ma a bayi, kila ma yana kan shadda yana kashi yana yankawa. Wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. Wal munkhaniqatu, da dabban da aka shaƙe ta da igiya ta mutu. Wal manquzatu, da wanda aka jefo ta. Wal mutaraddiyatu, da wanda ta gangaro daga sama ta mutu. Wannan dihatu, da wanda yar uwarta ta soke ta. Sai ce me? Wa ma akala sab'u, da wanda zakoka suka ci. Ya Allah ya ce illa ma zakaitum, sai abin da kuka riska da rai kuka yanka. Wa an tastaqsimu bil azlam wa ma dhubiha ala nusbi, da abin da aka yanka saboda gunki, saboda gunki da za a yanka sunan wani aka ambata. Kuma wallahi bari in miki na babban mahaukaci, wallahi kowa aka kira sanda za a yanka rago aka ambaci sunan shi, wallahi an maishe shi gunki. A zatin shi ba gunki ba, amma a lokacin da ake yanka aka ambaci sunan shi, wallahi wallahi kin maishe shi gunki. Sawa'un mala'ika cikin mala'iku, kin gunkintar da shi. Annabi cikin annabawa, ce aikin yanka ne saboda Rasulillahi, kin mai da annabi gunki, kuma Allah ya isa. Domin yanka haƙƙin waye? Haƙƙin Allah ne. Ana yankawa dan waye? Dan Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Gaya musu gaskiya.
لا شريك له.
Mene?
وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Allah ya ce qul inna salati, ka ce lalle sallata wace, wa nuski, yanka ma nawa ne, wa mahayaya, sannan rayuwa ma ta wace. Allah ya ce wa mamati, mutuwa ma nawa ne. Kai Allah gwanin bayani. Salati wa nuski wa mahayaya wa mamati, duk ya jingina abin ya ce na waye? Ko haka aka tsaya mun gane, sai ce lillahi rabbil alamin, na Allah ne ubangijin talikai, la sharika la, bai tarayya da kowa ba. Wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wannan ne aka umarce ni, wannan ne aqida, wannan ne tauhidi, wannan ne dacewa, wannan ne mafita, wannan ne zaman lafiya. Bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin, ce da wannan aka umarce ni, wannan ni ne kuma farkon mai miƙa wuya. Da kan za a yanka, za a yanka saboda waye? Saboda Allah ne. Wani wurin ya ce fasalli li rabbika.
فصل لربك وانهر.
Yace fasalli li rabbika wanhar, kayi sallah domin Ubangijinka kuma kai yanka. In aka yanka aka ambaci sunan mala'ika Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, aka yanka aka ambaci sunan Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Muhammad, Allah ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه.
Na'am.
Innahu lafisqun.
إنه لفسق.
Wa inna shayadina.
وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم.
Lijadilukum. Lijadilukum bi wa in ata'tumuhum innakum ko lamushrikun.
وإن أطعتموه إنكم لمشركون.
Allah ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar smallahi alai. Allah ya ce kar ku ci abinda dabban da aka yanka ba ambaci sunan Allah ba. Kenan ko sunan waye Allah ya ce kar a ci. Innahu lafisqun, Allah ya ce cin shi fasikanci ne. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim, shedanu ne suke yin wahayi, suke ilhama ga waliyansu, masoyansu, lijadilukum fi, domin su yi jayayya da ku a tabarkin Allah. Fa ina zatumuhum, Allah ya ce in kuka bi su, innakum la mushrikuna, in kuka bi su kuka ci wannan yanka, Allah ya ce kun zama mushrikai irin su jama'a. Shi yasa Allah ya ce wa ma dhubiha ala nusbi wa an tastaqsimu bil azlam. Sannan kuma Allah ya ce kar ku ainihin raba gaddama da kibau na caca. Duk waɗannan Allah ya ce fasikanci ne. Zalikum fisqun, wannan fasikanci ne. Kila mun gane wannan da kyau kenan. In kika ƙirga sai kiga haram din da hannu ma za ki ƙirga su, amma halas yanzu har mu tashi na maza ki kirgawa ba. Kila mun gane. Tuwo menene? Ba kuma ansa ba. Shinkafa, nama, Coca-Cola, Maltina, rogon da kike ci, dankali, halas ya fi yawa. Kun ga yalwar rahaman Allah sai ya takaita me haram. Amma kuma kai ɗan adam saboda aksara shay'in jadala, duk yawan halas ɗin gashi kace kai sai ka ci haram. Har ma za ki ji mutum yana cewa wai in ka tsaya ka ce sai ka nemi halas sai dai ka mutu. Wallahi mummunan zato ga Allah ne. Ba wani abun da za ka je ka nema wanda nake ji nima na je nema Allah ba zai ban ba. Su uzanni billahi ne. Kisa gaba nan duk mun cika cikinmu da haram. Har ma ana ganin bai dace ma mutum ya mai ya ci halas ba. Yanzu da wani zai faka mota a nan, ga matan dakta, ya ce ɗan ƙirga mun yawan wajen nan, sai aka ce mun kai 500, sai ya ce ga miliyan 500, kowa miliyan 1 dai. Tana zuwa ta shiga miƙawa, ce wani mutum ne ya ce kowa miliyan 1 dai. Kina gida aka baki labari, ce kai amma ku wannan wawuya ne. Maimakon da aka bata taime ta rage ko ta yi gaba tunda ba wanda ya gani. Ana gama rabawa sai wani ya ce anya anya miliyan ɗaya ɗaya ne, Allah kaɗai ya san ko nawa nawa ne. Tun da ta ba da miliyan 1 wallahi akwai saura. Haka ne ko ba haka ne ba? Ke kuma miliyan 1 na zuwa hannunki sai ki ce na ma da ya kai miliyan na biyu, 30 duk ba Allah. Wannan bai ta ce rayuwar mu a yau. Duk shedan ne ya galgala mu. To zuwan manzan Allah da ya zo, wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-haba'ith, sannan kuma yana haramta musu kazanta. Kazanta a zatinsa, kazanta a shari'a. In an ce kazanta, tayyibat a zatinsa, in ka duba za ga yana da kyau. Ai bayan da za a kawo giya za a je yana wari ko ba haka ba? Kaga a zatinsa ba da ba ɗayi ba ne. Shari'a kuma ta ce kar a sha. Haka ne ko ba haka ne ba? Ana kawo mirinda sai ka je yana ƙanshi. A zatinsa ɗayi ba, kuma shari'a ta ce a sha, shari'a ya ce a sha. To haka haba'is, zatinsa sai ka je yana wari, Sannan shari'a ta ce kar a yi mai kar a sha. Kamar taba sigari. Dan Allah inda za a kunna a nan, taba ƙanshi yake ko wari? Kaga ya tashi a ɗayi ba haba'is. Kai mashayin taba ko tsawon sallah kai da shi, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai kin ji kaman kiyamai. Ni ba na zama kusa da mashayin taba. In kuma na zo na tsaya, kaddara ta ritsa da ni, ta riga fata. Wallahi na fara jin zai addabe ni, zan sallama in canza waje. Saboda annabi ya ce kan ma ya zo mana masallaci. Ta yi ka ce taban e ɗan taba tafannuwa ne ma halas ne. Annabi ya ce wanda ya ci tafannuwa kai ya zo mana masallaci. Yuzina bi ra'ihati thawm, yace zai cutar da mu. Tafannuwa halas, to balle taba khaba'is ne. Kuma wallahi ba ki gane haka sai kin ga mashayin taba zai cika. Ni na san mashayin taban da ya rasu, har makabarta an kai shi, an ɗauko shi za a sa shi yana aman taba. Wallahi haka take fitowa ta shinye lafiya, ta lalata fata, ta lalata harshe, ta rushe maka mutunci. Domin kana sha kai ma ka san haba'is ne, kana hango sirikinka sai ka ɓoye. Sai ga ya riƙe ta gam shedani, ko jin zafi baya yi. Khaba'is ne taba, khaba'is ne. In kika auri mashayin taba kin bani, wallahi kin bani. Allah ya tsare mu da sha. Masu sha Allah ya shirye su. To manzan Allah da ya zo yana haramta khaba'is. Ta yake ce to ai akwai mutum zai zo ya sha magani, magani kuma yana da ɗaci, zatinsa yana da ɗaci, to amma shari'a ya ce a sha. Kun gane wannan da ke ko? Allah ya ce wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, yana haramta musu al-khaba'is, kazanta, duk abin da ya zama cutuwa shari'a sai da ya hana ki, kuma daure ki hannu. Amma ta akwai mashaya taba, akwai mashaya wiwi, akwai mashaya shalashu, akwai masu shan kashi. Kila mun gani. To manzan Allah duk da ya zo ya haramta wannan. Allah ya ce wa yadau anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim, sannan kuma yana cire musu nauyayen abubuwa. Kila mun gane, nauyayen abubuwa. Batan Alaramma nan wurin akwai lugudan ayoyi, ma lokaci ba zai ba mu ba. Kila mun gane. In kuma kuna ganin a karanta ta fusha ta fusha to kila mun gane, saboda aƙida ne cinye mana lokacin. Shi yasa ya sirku kifin ɗin wannan karatun da kyau. Wannan karatun da na sati da ya wuce da wannan ina daga cikin karatun da nake jin in Allah ya yarda na yi gwargwado wurin fitar da matsayin Allah da haƙƙin Allah da tauhidi da shirka. Ku sa mishi kwanan wata, ku ije shi da kyau. Wala Allah ƙila shine tafarkin tsiran mu jama'a. Shi yasa kuke gani in mun zo gaban haƙƙin Allah wallahi ba ma sauri. Duk inda za mu je in ba mu gane Allah ba aikin banza ne. Allah ya tsare mana imaninmu. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, ina ji wannan takardar ma kamar ita ce tini ake so a bamu. Yawwa, ina san haka. Sati mai zuwa akwai gidauniyar tafsiri. Gidauniyar me? Tafsiri.
Zan yi karatu ne na minti 40, minti 20 gidauniya. Ayan nan kawai zan ƙarishe. Ina ƙarishewa za kowa zai fito ya saka. Na faɗa ne in ma rana ita yau ɗin saboda sadakan ba za ki zo ba, to shi kenan. Wa in tatawallau.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah ya ce wa in tatawallau, in kuka juya ba kuka ce ba za ma ku bayar ba, yastabdil qauman ghayrakum. Ila a cikin maza ma sai ki ga maza sun zo suna ta sa nasu. Ila mun gane, domin mazajen nan masu himma ne, ba ga da aure kun fita za su shiga. To na san wannan maganan ma yanzu wani nanan ya ce 100,000 zai kawo. Yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Sadaka kowa ta yi dan mara. Allah ya kai mu lafiya, ya ba mu ikon taimakawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.